Zanga-zangar ta lumana wadda shugabannin kwadugo a jihar nan suka jagoranta ya biyo bayan aiki da umarnin da gamammiyar ƙungiyoyin kwadugo ta ƙasa ta bayar ga ɗaukacin mambobi da ke sassa daban-daban na ƙasar nan.
There is victory for us in the struggle for our members. There is victory for us.
Ma'aikatan dai sun yi tattaki suna riƙe da takardu masu ɗauke da rubutu daban-daban da ke nuna rashin gamsuwarsu da wasu matakan da gwamnatin tarayya ta ɗauka, musamman cire tallafin man fetur da illolin da ke tattare da hakan ga 'yan Najeriya, tare da yin kira ga gwamnati da ta sake tunani game da shirin. Sauran bukatun ma'aikatan sun haɗa da rage kuɗin makaranta da kuma haraji da biyan ma'aikatan jami'o'i albashinsu na watanni 8 da kuma gyara matatun man fetur da ke Port Harcourt, Warri da kuma Kaduna.
Ba mu yadda da ƙari da za a wa jami'o'i ba na kuɗin makaranta, ba mu yadda da ƙarin da an kawa hoton lantarki ba, ba mu yadda da ƙarin mai da an kai ba. Wannan palliative da an ka zo da shi ƙarya ce, soki burutsu ne, wasu shaidannu ake so a tattara kuɗi a ba, ba ɗan talaka ba ɗan arewa ba. Saboda haka ba mu yadda da wannan tsarin kuma ba za mu yadda ba.
Ma'aikatan dai sun kai ƙarshen tattakin nasu ne a harabar majalisar dokoki ta jiha, inda shugaban majalisar Bilyamin Moriki ya gabatar musu da jawabi a madadin gwamnan jiha, yana mai bayyana musu cewa gwamnatin jihar Zamfara na jin raɗaɗin da suke ji kuma a shirye take ta ɗauki matakan da za su kawo musu sauƙi. Da kammala zanga-zangar ta lumana dai, shugabannin kwadugo a jihar Zamfara sun ce suna sauraron umarni na gaba daga uguwar ƙungiyarsu ta ƙasa don sanin mataki na gaba. Halliru Muhammad Umar.